Ita wannan makaranta da wannan ɗalibai suka yi suka fito daga cikinta, sunanta Nigeria Turkish International College. Wato makaranta ce wata gwamnatin jihar Yobe da kuma su Nigeria Tulip International College suka haɗa kai, domin ita gwamnatin jihar Yobe ita take ɗaukar nauyin wannan makaranta gaba ɗaya, domin duk ɗalibi da yake cikin wannan makaranta ɗan jihar Yobe, jihar Yobe a kowane shekara tana biya wa kowane ɗalibi aƙalla naira miliyan 2.5 domin karatunsa. Ta yaya ake ɗauko wannan ɗalibai? Ana ɗauko su ne ta hanyar yin jarrabawa. Duk wanda aka yi jarrabawa ya ci, ko daga wani gida yake, ko daga ina yake, yana da galihu bayi da galihu, da zarar ya ci, to gwamnatin jihar Yobe za ta ɗauki nauyin karatunsa tun daga farko har ƙarshe. A bara da muka raba scholarship award letter, wato takarda ta ba da tallafi, gwamnan jihar Yobe a bara kadai ya kashe naira biliyan 1 da miliyan 225 a ɗalibai na jihar Yobe domin su yi wannan karatu. Waɗannan ɗalibai su ne cikin Allah cikin ikonsa daga cikinsu aka samu wanda suka je suka yi wannan gasa kuma suka zama zakaru a cikin wannan gasa. Waɗannan ɗalibai ne 'yan jihar Yobe wanda mai girma gwamnan jihar Yobe ya kashe kuɗi a kansu domin su yi karatu, wanda kuma an ka bincike su za ka ga ba ma 'ya'yan kowa ba ne, kawai dai ƙoƙarinsu da basirarsu ita ce ta kai su wannan matsayi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.